بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 18 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 30 daidai ga watan 4, 2021. Muna cikin Suratul Qamar, za mu tashi kan aya ta 16. Kafin nan muna roƙon addu'a ga wannan baiwar Allah da ta gina masallaci wanda yau aka buɗe, Dr. Asabe Bilita Bashir. A yawancin majalisun nan muna kama sunanta wajen aikin alkhairi da take yi. To, ta gina wani katafaren masallaci a nan cikin Jiddari Polo, wanda ta ba mu amanan buɗewa, kuma yau alhamdulillah an buɗe kuma an fara sallah. Yau an yi sallan Juma'a, kuma mun samu wanda ya samu limanci shine Dr. Ibrahim Bamawi, wanda ya gama a jami'ar Madina, wanda bai jima ba da dawowa. Allah ya kaddara ta faɗa a kansa. A taya shi addu'a, Allah ya ba shi ikon riƙo. Ita kuma da ta gina, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya kawo mana ire-irenta a cikin mata da su je suna gina estate estate, su dawo su gina estate na Allah, wanda bayan mutuwan su lada zai isa gare su. Allah ya ba ta ikon ikhlasi cikin aikin da take yi, kuma ya sa a mizaninta na kyakkyawan aiki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد تركنا آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah madaukakin sarki ya nuna halittan da halakarwa da yayi, wato ga mutane Annabi Nuhu alaihi salam. Ya tsayar da Annabi Nuhu alaihi salam da waɗanda suka yi imani da shi. Kamar yadda ya ce, fa anjaynahu wa ashabas safina. Mun tsere da Nuhu alaihi salam da waɗanda suka shiga cikin wannan jirgi na mutane da dabbobi. Waja'alnaha ayatan lil alamin, mun sanya wato tserar da su da wannan jirgin ya zama to aya guda ga talikai. Sai Allah ya ce, walaqad taraknaha aya, kuma da hakika mun bata ta zamanto aya. Wato wannan abin da jirgin da aka tsere da Annabi Nuhu alaihi salam ya zamanto aya. Wasu suka ce arada safina tarakaha aya liman ba'da qaumi Nuhin ya'tabiruna biha fala yukadzibuna ar-rusul. Wasu da za su biyo bayan Annabi Nuhu alaihi salam za su zo su tadda wannan jirgin, eh, wannan shine jirgin da Allah ya tsere da Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi, sai su nisanci kafircewa Allah. Wasu kuma suna cewa walaqad taraknaha aya, wato ita tafiya a cikin jirgi a cikin ruwa din ya zamanto aya, don an ce kafin Annabi Nuhu wasu ba su yi amfani da jirgi irin wannan ba. To amma daga tafiya Annabi Nuhu alaihi salam da wanda suka tsira a cikin jirgin ruwa, ya zamanto abin da mutane za su amfani da shi a sauran lokutan su don su yi wato ta su ta cikin ruwa, domin wannan ma ita ma aya ce mai zaman kanta. Sai Allah ya ce to fa hal min muddakir, shin akwai masu lura, akwai masu wa'astuwa? Am min mutta'idin, wanda zai wa'astu, wanda zai tuna da ikon Allah ya imani? Fa kaifa kana azabi wa nuzur? Allah ya ce to kaka azaba ta ta kasance wa nuzur da kuma gargaɗi da aka yi, ma'ana wanda aka yi musu gargaɗi, gargaɗin bai yi amfani ba, ya sakamakon su ya kasance? Sai Allah madaukake ce Kazzabat adun, adawa sun ma sun ƙaryatar da annabi Hudu alaihi salam. Na wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr. Na'am, Allah madaukake ce da hakika mun saukaka alqur'ani lidhikr don wa'azi. Fa hal min mudakkir, shin akwai masu asuwa? Yassarna alqur'an, laqad sahhalna alqur'ana lidhikr, litadhakkuri wal hifzi wat tadabburi wal fahmi wal amali. Duk wannan Allah ya saukaka alqur'ani. In ba don saukakawan Allah ba, ya mutum zai fahimci maganan Allah? Mala'ika man ya magana ba za ka fahimta ba, balle zatin Allah. Amma Allah ya yi magana, mutum ya karanta, ya fahimta, ya san cewa Allah yana magana da shi. An ba saukakawan Allah ba, ya zai har ma ka haddace? A irin kwakwalwanka na ɗan adam, ka haddace maganan Allah, ka kama wannan aya ka tafi, ka kawo wannan sura ka tafi. An ba saukakawan Allah ba, ina zai? Kuma kace za ka yi siyakin ayat fi tafsirin mawdu'i, kamar kana kawo ayoyi akan mawdu'i guda, sai kaga ka taɓa wannan aya. Misali kana magana akan sallah, sai ka ɗauko ayar sallah a nan, ayar sallah a can, ayar sallah a can, duk sai ka ga ka kawo su a jere. Wannan saukakawa ne daga Allah. Har kuma ka fahimta Allah yana magana. In yi magana fa yau sai ashe haka ne fa. Wani maganan ɗan adam ɗan uwan shi ma bai fahimta sai ya jujjuya. To amma Allah ya magana kai tsaye ka fahimta, wannan akwai taysirullahi subhanahu wa ta'ala. To wannan fa duk saukin da Allah ya wa Qur'ani, a haddace surorinta, ayoyinta, kowace sura tana da ayoyi adadi kaza, kowace sura tana da kalmomi kaza, tana da haruffa kaza, sura kaza an maimaita aya kaza sau kaza a ciki. Duk wannan aya kaza, kalma kaza a cikinta ya zo, kalmar nan bata taba maimaituwa a cikin Qur'ani ba. Lafazin Allahu da dhamma, Allahu da fatha, Allahu da kisra, nawa suke a cikin Alqur'ani? Duk wannan ɗan adam zai iya haddace su. Kai wani saukin haddan ma, wani ya haddace Qur'ani ta baya ta baya ma, ba haka ake tafiya ba, to shi ta baya ma ya haddace, in ba saukakewa ba. In ka karanta safa kaza misali, haddan da aka yanzu safa na taba na Malik Fahad rahimahullah, na mujamma Malik Fahad, wannan taba kowace aya a ƙarshen aya aka rufe sura a safa ko safa kaza a wace kalma za a buɗe, safa kaza a wace aya za ta ƙare. Za a tambaye shi ƙarshen safa, misali an ce safa 115, sai faɗi aya ta bayanta, zai faɗi ayar ta bayanta, sai ka je safa 100 baya, zai gaya maka ayar da mai ta fara da mai ta ƙare. Wannan fa ba ainihin gundarin haddan Qur'anin ba ne, wani salo ne na hadda. Kaga wannan yanzu mutane mu da suka haddace Qur'ani na da ba su yi wannan ba, don ba rasmi Usmani ba ne wancan Qur'ani. Ana iya a fara a tsakiyar aya ko a kare a tsakiyar aya, ko ba ka cewa aya ta kare da kaza ba. To su ma sun yi nasu gwanintan wajen haddan, sai ga kuma wani salo na haddan ya sake zuwa. Ana duba kalma kaza ta maimaito a sura kaza, kalma kaza a sura kaza din ma, misali ta wace fuska ta zo, a wata fuska an gabatar da wannan kalma akan wannan, anan kuma an gabatar da wannan akan wancan. Wasu a hakan suka haddace, wasu kuma za su bincika mecece hikimar hakan. An gabatar da kissoshi da suke zuwa na annabawa. Wata kissa ta zo mujaza, wata kissa ta zo akwai faɗaɗawa, wata kuma ta fi wata faɗi. Wace sura ce ta zo da kissa ta annabi kaza cikakkiya? Wace sura ce in ka haɗa da wace sura sannan za ka cimma wato cikakken bayani? Wannan duka nau'i ne na usulubi na haddan Qur'ani. Ana ci gaba har yanzu ba a ƙare ba, nan gaba ma za a zo da wani salo na haddan Qur'ani. Shi yasa mu'jizar Qur'ani bai karewa. In ka haddace ta nan, akwai wani wanda baka sani ba, sai a koya maka. Shi ma in ya je sai a koya masa. Sai ka je tabbatar da ayan nan, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk saninka akwai wanda yake ka sani. To Allah ya kawo mana saukin Qur'ani, me yasa yace fa hal min mudakkir. Na'am. Kadzabat adun, adawa sun ƙaryatar da annabi Hudu alaihi salam. Fa kaifa kana azabi wa nuzur? Sai Allah ya ce to ya azaba ta kasance wa nuzur da kuma gargaɗin da aka yi musu na azaba. Inna arsalna alaihim, mu Allah ya ce mun aiko musu ne wato rihan sarsara, Wata iska mai wato sauti. Iska tana tafiya, a tafiyar da zaka ji sauti. Ko a yanzu ana wata guguwar iska zaka ji haka. To irin wannan iska aka aiko musu. Kuma iskar ba zafi ne da ita ba, sanyi, amma sanyi mana azaba, ba sanyi na daɗin iska ba. Allah ya aika musu wannan iskar. Ita ce a suratul Haqa ke cewa sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Dare 7 da yini 8 iska na gudana a kansu, ba sassautawa, lugudan iska kawai, rihan sarsara. Kuma wannan iskar ta sauko musu ne fi yawmi nakhsin mustamir, a rana wacce take babu alkhairi. Nakhsin ai mai shu'umi, mustamir mai shudewa, mai zarcewa, ba sassauci, ba a yanke ba, ba wai an yi iska lokaci kaza lokaci kaza ba iska ba, ba fashi, awa 24 iska, awa 48 iska. Haka aka yi kwanaki 7, yini 8 da dare 7. Sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma ay mustamirra. Da aka yi wannan iska aka gama, don a lokacin iska ba aka iya shiga ciki ba. Da aka gama Allah ya ce fatar alqawma ko tanzi'un nasa ka annaha ka na'am tanzi'un nasa ka annahum ajazu nakhlin munqa'ir. A can ya ce fatar alqawma fiha sar'a, zaka ga mutane a jajjefe, ka annahum ajazu nakhlin munqa'ir, kamar kututtulen dabino ne wanda aka cire kan aka jefar da ita. Haka zaka gansu a jajjefe, mutane ne amma kamar dabino. Anan kuma ya ce tanzi'un nasa, anan yana kawo wata sura ba kamar na alhaqa din ba, tana tumbuke mutane, tana cire su a inda suke. In ta cire su ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, kamar kututturen dabino ne wanda aka juya ta. Yadda iska take da su, in ta tumbuke su za ta yi sama da su, sai ta juya su ta kawo su taka. In ta maka su a ƙasa, kan zai bulle, kan zai rabu da gangan jikin, sai ga mutum yana gefe, kan yana gefe. Wannan shine abin da aka yi da su. Allah ya ce to fa kaifa kana azabi, yaya azaba ta ta kasance, wa nuzur, da kuma gargaɗin da aka yi. Gargaɗi an yi ba su aiki ba, ga sakayya. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, kuma da hakika mun saukaka alqur'ani don wa'azi. Fa hal min muddakir, shin akwai masu wasuwa? Eh, Allah ya sa masu wasuwa muke. Na'am.
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Nan kuma kissar Samudawa, mutane Annabi Salihu alaihi salam, shi ma Allah ya kawo labarinsu a cikin surori masu yawa. Akwai kissoshinsu a cikin kamar suratul A'raf da suratul Hud, suratul Shu'ara da suratul Naml. A wayannan surorin duk Allah ya kawo kissoshinsu da fayyacewa. Anan kuma ya kawo su a dunkule haka. Yace kadzabat Samud bin nuzur, a Samudawa sun ƙaryatar da masu wa'azi. Annabawan Allah sun yi musu wa'azi, Annabi Salihu ya yi musu wa'azi. To amma kamar yadda muka sha faɗa, duk waɗanda suka ƙaryata annabi ɗaya kamar sun ƙaryata dukkan annabawa ne. Sai yasa Allah ya ce sun ƙaryata masu gargaɗi. Da suka ƙaryata, Annabi Salihu alaihi salam me suka ce? Faqalu, sai suka ce, abasharan minna wahidan nattabi, yanzu shin mutum ɗaya cikin mu kawai za mu bi? Wannan inkari suke yi. Ya mutum ɗaya zai zo yi mana wa'azi? Mu da yawa, mutum ɗaya, mu manya, kuma shi ba kowa ba. Haka kullum ana alfahari da matsayi ko da yawa ko da abin da ake tinkaho da shi. Suka ce inna, lalle mu idan yayin da muka bi mutum ɗaya ɗin nan, lafi dalalin, lalle kuma muna cikin bata, wasu urkai, muna cikin hauka ma gaba ɗaya. In ba hauka ba, ya za mu bi mutum ɗaya? Abin da suka faɗa kenan. Sai suka ƙara nuna inkarin su da dalilin suka gabatarwa. Suka ce a ulqiya dhikru alaihi min bainina, shin ta ya za a yi masa wahayi na wato gargaɗi a cikin mu, a tsakanin mu gaba ɗaya, a ce shi kaɗai za a yi wa wa'azi, wato za a yi wa wahayi, wahayi zai zo gare shi don ya yi mana wa'azi? A unzila alwahyu ala salihin wahdahu dunana? La, lam yanzil alaihi wahyu dunana, fa huwa wahidun minna. Shi ɗaya ne cikin mu, saboda haka wahayi bai zo masa ba. Saboda haka suka ce, maimakon masu imani, suka ce bal huwa kadhabun ashir. Da duba, suka ce ma shi Salihu alaihi salam abin da yake kiransu zuwa gare shi kadhabun, makaryaci ne, ashir, mai girman kai, ya wuce iyaka, yana cikin girman kai ne, yana so wato ya zama shine babba. Wa yakuna lakum al-kibriya'u fil ardi, ko Fir'auna ne yake faɗin haka ba? To wannan shine, duk lokacin da mai wa'azi ya tashi wa'azi, to a cikin waɗanda ba su yi imani ba, kowa yana sukansa da abin da zai soke shi. Wani zai ce ai baya da wani hau, wani zai ce ai baya da tajwidi, wani zai ce ai baya da kaza, wani zai ce ai mai son kuɗi ne. Kowa zai yi irin sukan shi da irin abin da yake gani idan ya faɗa zai kushe ka. To bai sani ba, shi in ya faɗa ma ingiza ka yake. Abin da ake so da kai, kar ka ɗaukan fansa a kanka, kar ka nemi ka ɗauki fansa a kanka. Kai ka yi, Allah zai fito da su ɗaya bayan ɗaya, a san su wane ne. Kuma idan Allah ya so fito da su, kasan inda zai fallashe su? A cikin gidajensu, gaban matansu da 'ya'yansu. Wata ma matarsa za ta tisa shi, ta ce mai gida, gaskiya dai abin da mala yake faɗan nan fa ka san gaskiya ne. Yanzu na ji kana masa radi na, wallahi baka kyauta mai gida, ka ji tsoron Allah ba. Sai ya rasa abin da zai yi, curu da ido. To ashe abin nasu har cikin gidanmu ya shigo, a dama baka sani ba ne. Shine Allah madaukake ce mutane da suka ce annabi wato Salih alaihi salam kazzabun ne ashir, makaryaci ne mai girman kai. In ba don Qur'ani yake faɗa ma hikayanta irin wannan abun yana da nauyi ai. Allah madaukake ce to a saurara, sayalamuna gadan, da sannu za su sani a gobe kiyama, manil kazzabul ashir, wane ne makaryaci, wane ne mai girman kai da butulci. Sai Allah ya ce to inna mursilun naqati fitnatan lahum, lalle mu masu aiko da taguwa ne gare su, mukhrijuha wa ba'ithuha, za mu fidda ita mu turo ta. Li'annahum iqtarahu ala nabihim Salih bi an yatiyahum mu'jiza tadullu ala sidqihi likay yattabi'uhu. Sune suka nemi Annabi Salihu ya zo da wata mu'jiza da za ta nuna cewa shi annabin Allah ne, za su bi shi. To ga annabin Allah Salihu yayi addu'a, Allah ya ce inna mursilun naqati fitnatan lahum, mu lalle za mu fito da taguwa, fitina ce gare su, jarrabawa ce. Kamar yadda mushrikai suka nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallam jiya muka karanta, ya zo ya tsaga wata, wata ya tsage, amma me suka faru? Suka ce sihirun mustamir. Saboda haka kada mutum ya nemi aya, shi da yayi addu'a Allah ya shirye da shi, in yana da rabo ya shirye. Allah ya ce wannan taguwa da za a fito musu da ita jarrabawa ce gare su, fartaqibhum wastabir, kai haƙuri ka jira, kai dako abin da zai same su, kai haƙuri ya kai wannan manzo. Bayan taguwa ta fito kuma, wa nabbi'uhum, ka ba su labari, annal ma'a qismatun bainahum, ay annal ma'a maqsumun bainahum. Yayi amfani da masdar ne don mubalaga, annal ma'a qismatun bainahum, ruwan rabiya ce tsakaninsu. Rana ɗaya kamar da ya faɗa, lakum shirbun wa lahu shirbu yawmin ma'lum. Su suna da lahum shirb, ranar da za su sha ruwa. Rana ɗaya mutanen garin za su sha ruwa a wannan rijiyar. Rana ɗaya taguwar Annabi Salihu zai sha. Idan da taguwa zai sha, su za su jira madara, taguwar za ta kawo musu madara suna sha. Ran da ba ta madara ba, ta ruwansu. An raba musu kwana ɗaya ɗaya. Allah ya ce fartaqibhum, Allah ya san za su warware.
Shi yasa ce ku saurara musu, ku jira abin da zai biyo baya. Me zai faru? Na'am.
كل شرب مقتدر.
Na'am, qismatun bainahum, wato ruwan rabiya ne tsakaninsu, kullu shirbin kowane sha, wato mashaya, muqtadir abin hallara ne, ma'abotansa za su hallara.
فنادوا.
Su za su halarci ranar shan su, su kuma taguwa kuma ta zo ta halarci wato ranar shanta. Ana cikin haka sai aka kasa haƙuri, sai ga wani daga cikinsu ya tashi, aka ziga shi, ya sha giyansa ya bugu, ga giyan kafirci, ga giyan ziga, ga giyan haƙiƙa. Wayannan giyayoyin suka haɗu suka sa shi giya, sai ya zo yi abin da ya yi. Fanadau sahibahum, sai suka shiga suka kira wannan ɗayan abokin nasu, shine wanda ake ce da shi Huddar bin Salih, inda Allah ke cewa a cikin suratul Shams ko idin ba'atha ashqaha, lokacin da ya yunkura ya tashi, mafi wato shaƙiyancin mutane a cikin ‘yan iska ma akwai tantagaren ɗan iska ko? Wasu iska ɗin idan suka ga wani abu za su ɗan ja baya, wasu suna son ransu, wasu suna ɗan kunya-kunya kaɗan, amma wani ɗan iskan in ya fita, ya fita kenan, duk abin da zai biyo baya ya biyo shi. Irin wannan ne ya fito idin ba'atha ashqaha. A lokacin Annabi Salihu ya yi musu wa'azi, fa qala lahum rasulullah naqatallahi wa suqiyaha. Annabi Salihu ya ce wannan fataguwar Allah ce, kada ku taba ta. A ɗaya ayar ya ce wala tamassuha bisu'in, kada ku taba ta fa azaba za ta shafe ku. Amma me zai faru bai ji ba, sai ya tashi. Fanado sahibahum fata'ata fa'aqar, fata'ata sai karɓa, ya karɓi mashi, fa'aqar sai je soki wannan taguwar. Ana ji ana gani ya soki taguwa. Shikenan da je soka aka gudu aka ja ga Annabi Salih, ya Salih gashi fa an soki taguwa. An ce to dama na gaya muku, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ku ji daɗi a gidajenku kwana uku. Nan da kwana uku shikenan rayuwar ta kare, azaba za ta zo. Shi kuma tattare nashi nashi ya bar musu garin. Na'am.
فكيف كان عذابي؟
Allah ya ce subhana fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya azaba ta ta kasance, wa nuzur da kuma gargaɗi da kuma sakayyar azabar da aka yi musu yayi kasance. Inna arsalna alaihim sayhatan wahida, mu mun aika musu da tsawa guda ɗaya, fakanu sai suka zamanto ka hashimil muhtadir, suka zamanto kamar karmami a maki wurin kiwon dabbobi, kamar ka ce ciyayi ne a cikin garke. In an zuba wa dabba ciyawa a farkon lokaci suna ci ai, suna ci, suna ci, suna ci, wani su zubar a bakinsu, wani ya zo ya zube, ta yadda wanda ya zube nan su kansu suna kyamanci. To suka Allah ya mai da su kamar wannan ciyayi da ba su da amfani. An ce da aka yi musu tsawa, ƙirjin nasu ne yake fashewa, zuciyar ta fita ta faɗi, sai mutum ya gurfana kafansa a gwiwansa, gashi na matacce, ƙirjin a fashe, shi kuma matacce. Haka Allah ya mai da su. Azabar Allah tana da yawa. Wannan tsawa ce guda ɗaya. Adawa kuma iska aka yi musu na sati guda, ƙasar gaba ɗaya suka zamanto kamar kututturen dibino a jefe. Haka Fir'auna da mutanensa Allah ya dirmiyar da su a cikin ruwa. Lokaci ɗaya, rana ɗaya, a yamma guda aka gama da su. Fir'auna da shekarun da ya da mulkinsa da ƙarfinsa, ga dukiya, Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin wa awrathnaha qauman akharin. Ko ni'imar da suke ciki Allah gashi ya fidda su ya halaka su. Saboda haka idan Allah bai taba ka ba ya ga dama ne, amma ba ka buwaye shi ba ne, saurarawansa ne. Wallahi da kai da makaminka kawai Allah zai ce ka tsaya sai ka tsaya. Sauro Allah zai tura maka wani sauro musamman za a tura ma da guba, yana cizon ka kawai sai ka lalace a waje. A jikinka ma kaya nawa da Allah zai gama da su. In Allah ya taba libanka ya za ka yi? Kawai a ce kilininka ya kumbura, ba shi kenan ba. Duk hayaniyanka suna cikin jikinka, ba kai saka yake su ba. Ko za ka iya? Ko a ce maka an sa maka brain cancer, cancer a cikin kwakwalwarka, mutum sai ka ga ya rasa, wani ma zai buga kansa da takalmi saboda ciwon kai, kansa aka sa masa a ƙwaƙwalwa, ba likitan da isa ya cire. Saboda haka lamarin Allah a kiyaye shi.
Allah in ya ƙyale mu ya saurara ne. Kuma wallahi kar ku ce wai kuna lafiya, Allah ya bar ku wai don kuna kan tafarkin sa ne. A'a, saurarawan sa ne. Barnan da muke yi wallahi ya kai Allah ya halaka mu. Ƴaƴa shegu nawa ake haifa? Mudu nawa ake tauyewa? Sace-sace nawa ake yi? Rashin sallah, sallah ba alwala, barna iri-iri. Ka je ma'aikata, wani ofis ɗin ko in ce wani ministry in ka shiga, wallahi in kana da imani sai ka ji tsoron ma ko za a ce ƙasa ta haɗe ku ne, saboda irin barnan da ake yi a wannan ma'aikata. Wani ya mutu, an riga an cire kuɗinsa, magada ba su sani ba, ba san ana bin kado ba, an cire kuɗin da sunan an biya shi an cinye. Wani ya mutu yanzu haka albashinsa yana tafiya. Wani yana fita daga aiki, shi yana buƙatan kuɗi, yana gidan haya, yana wahala, wai gratuitinsa ɗin wai za a saya, kuɗin sallamansa ɗin za a saya. Idan za a biya shi miliyan 5, sai a saya miliyan 4 ko 4.500, sai a yi ƙoƙari a cire kuɗin a bashi, in wancan ya fita sai a riƙe. Me ma'anan wannan? Yau man miya da muke sha, in ba kiyayewan Allah ba, wannan kadai ya ishe mu matsala. Kwanan nan a Kano aka kama ba wani gida da ake yin maltina, man shafawa, abin nan madara na sachet, pig na sachet, a gidan ake yi, injin oil na kamfanoni daban-daban, duk a wurin ake. An zo an yi abin nan dinsu, an jera su, ana nuna wa duniya hukumar 'yan sanda ta Kano ta kama su. Yanzu madaran nan da me aka hada? Mutum ya hada ya sha, ya je ya taba masa wani wuji a jikinsa, ya halaka. Akan abin naira 50 zai samu, amma ya zama bala'i na ajalin wani, bai dame shi ba. Kwanan bai a Saudiya da aka kama masana'antar zuma a Saudiya aka kama da injin oil da flavor da meme za a hada a yi zuma irin na kwalban nan. Gashi an yi ana a sayarwa a shago, an nuna an yi, gashi nan ga kwalaben, ga stikan, ga garin da ake hadawa, ga bakin man nasu da sunan zuma. A zuma hakan ma wani zuma in ka sha matsala ne, balle bakin mai mutum zai sha, shi mota ne. Amma don me? Don neman kuɗi. Magani ya expire, ya mutu, ba da amfani, sai a je a goge expiring date din, a sake buga sabon date. Daga magani in ya expire ya zama guba, guban ake sayarwa mutane don a samu kuɗi. Irin wannan abubuwan da muke a tsakaninmu, haushin mutane haka kawai, kana jin haushin mutum ba abin da ya maka, cin zalin wanda ka fi shi ƙarfi. Da za ka je gidan prison ka bincika, za ka tadda bayan Allah da ba su da laifi, haka kawai wani ran shi ya ɓaci a kansu, kawai ya je ya ce a kulle shi, an kulle shi, ya yi tafiyarsa. Ba ni mantawa, yanzu ya kusa shekara 20 ma ina jin, lokacin da wani ɗan uwa ya yi wa'azi, Malam Muhammad Dantani, akan irin wannan da ya yi wa'azi, wani bawan Allah ya ji tsoro ya je cire wani. Ya je ya sa a kawai ya yi magana a je a kulle shi, an manta da shi, an kulle shi, an manta da shi. Yana wa'azi a masallaci Indimi lokacin mutumin yana wajen, da ya ji wa'azin ya yi nadama, ya je cire yaro. Wani har ya tsufa fa akan abin da bai kai haka ba, ba wani danginsa da zai tsaya masa. Ya yi shekara 20, 30 ya tsufa a prison. Ƙarshe idan aka ce me ya faru, ai ya saci kaza ne, kaza ya sata. Amma yau a Najeriya masu sata billions, trillions, ina suke? Duk gidajen fursunin ka duba talakawa ne, amma na mai kuɗi ba zai je ba. Me yasa? Don suna da matsayi.
Saboda haka abinda muke na barna suna da yawa. Saurarawan Allah ne. Muna jin Alqur'ani yana cewa mutane kaza kazzabat adun nuzur. Wane ne ya karyata wane ne? Ga azaba da ta zo musu. Wane ya karyata wane? Azaba ta zo musu. Mu ba mu karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne? Me sunnarsa muka yi aiki da ita a gidajenmu, a jikinmu, a bukukuwanmu? Ba musulmi ba ne masu sa yanka kek a wajen aure? Ko ba su ne masu sa gown da coat a yanke kek a sa a bakin juna? Su waye masu birthday? Wa ya ce mu yi? Ina ko son annabi ciki? Mace-macenmu ya zama biki, ko ba haka ba ne? Ana mutuwa in kaje gidan, biskit da minti da goro da shanu da nama da kuɗi. Ya zama biki. Mutuwa ya kamata ya zama wa'azi, amma ba wa'azuwa muke yi da su ba. In wani talaka ya mutu shikenan, wani ya rasu, Allah sarki, Allah ya ji kanshi, dama ai kowane raye matacce ne. In wani kuma ya mutu ba, wani sati guda zai ce kar a sa abinci rabonsa, ya samu wurin cin abinci. A sunna kuma inda aka yi mutuwa aka ce mu kai abinci. Yanzu iri na an aka yi mun mutuwa shikenan, wanda ya zo ya ta'aziya ya tafi. In irinsa kuma aka yi masa mutuwa, bayan kwana uku huɗu ma in ka zo sai ka ce sabon jana'iza ne. Mutane haka, me yasa? Ai Alhaji wani ne aka yi wa mutuwa. Kaga mun bambanta abin. Saboda haka mu shiga taitaye mu. Allah yana saurara mana. Ku bar ganin fitintinu da kuke ganin nan, ɗaya nan ɗaya can, ɗaya nan ɗaya can, wannan bai wuce wasa ba. Kuna ji mutane za a ɗaga mutum, ba mutum ɗaya ba, gari ƙasa guda fa. Iska take tumbuke mutum daga ƙasa, ta yi sama da shi, ta juya, ta kawo shi ta ka, ta maka shi, ta karya wuyan, ta raba gangan jikin da kan. Qur'ani yana baka wannan labarin, sai kai kai abin da kake so. Har kuna da kulab na 'yan luwaɗi, kungiya na 'yan luwaɗi masu neman maza 'yan uwansu, kungiya na 'yan maɗigo masu neman mata 'yan uwansu, kungiya na barayi masu satan waya, kungiya na 'yan kidnapping, kungiya kungiya na yakan sunnar annabi. Ku je gaba, Allah yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad. Ba wanda zai gagari Allah. Gashi Allah yana ba mu labarin su ɗaya bayan ɗaya. Fa kaifa kana azabi wa nuzur. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr. Da hakika mun yassara Qur'ani ga wato saboda wa'azi. Fa hal min mudakkir, shin akwai masu wa'azuwa? Na'am.
كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah madaukake ce ga kissar Annabi Lutu alaihi salam. Shi ma wannan kissa an kawo ta surori da yawa. Daga ciki akwai suratul A'raf, akwai suratul Hud, akwai suratul Shu'ara, suratul Naml da suratul Ankabut. A duk wayannan surori an kawo kissoshin su. A wannan surata Al-Qamar Allah ya ce kazzabat qaumu Lutin an-nuzur. Mutane Annabi Lut sun karyata bin nuzur da gargaɗi. Mai gargaɗi da ya zo sun karyata shi.
Wani mai gargaɗi shine Annabi Lutu alaihi salam. Me aikin mutane Annabi Lutu alaihi salam? Shine namiji yayi sha'awar namiji dan uwansa. Namiji bai da mata sai namiji. Amma don Allah, kai ubanka ne ya haife ka? Ba uwa ce ta haife ka ba? Ai wannan rashin kunya ne. Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiba, mun aiko musu hasiba, wato iska mai tsakoyi, alhasba, wata iska ce da tsakoyi a jiki ciki tana harbin su pau pau ta ko ina. Da aka yi musu haka sai ya suka zamanto? Allah ya ce da aka yi musu wannan azaba, amma ya tsayar da Annabi Lutu alaihi salam. Ya ce illa ala Lutin najaynahum bi sahar, illa iyalan Annabi Lutu alaihi salam, Allah ya ce mun tsayar da su a lokacin sahar, ma'ana lokacin asbanci. Da asbahi Allah ya ce fita ya bar ƙasar su, azaba ta zo musu, banda matarsa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, illa matarsa ta kasance cikin waɗanda suka wanzu cikin azaba. Allah ya ce ni'matan min indina, wato wannan ni'ima ce fa daga gare mu, a halakar da halakakkun mutane ta wajen zunubinsu, a tsere da masu imani. Wannan ni'matan min indina, ni'ima ce daga gare mu. Allah ce kadhalika najzi man shakar, hakan nan muke sakawa wanda yake godewa ni'imar Allah. Allah ya ba mu ikon gode masa. Wala kad anzarahum batshatana. Annabi Lut alaihi salam, Allah ya ce ya gargade su kamun mu, albatsh, kamun wato Allah, inna batsha rabbika la shadid. An gaya musu cewa Allah fa yana da tsananin kamu, in ya tashi kamu ba za ku iya tsira ba fa. Suka ce aha, in ma zai zo ya zo, ba su ɗanɗani azabar ba ne. Da ya musu haka, fatamarau bin nuzur, sai suka dinga jayayya da musu da gargaɗin da aka yi musu. Sun nuna sam ba su yadda ba, azaba ba ta zo ba. Allah ya ce wannan ma ba su tsaya a nan ba, tun suna yi a waje ma, wala qadra waduhu an daifihi, wato har ma sun neme shi su cutar da shi gabarin bakin da suka zo. Mala'ikan da suka zo baki, wato suka zo da siffan mutane, kuma mutanen nan baki ne, al'adarsu kuma suna da informers, as you have informers today in your society, kamar yadda kuke da su a cikin ku ba, su ma suna da informers, suna ba da labari. Yau ka ji a nan ga abin da suka faɗa, wannan ya ji a can ga abin da suka faɗa. To su ma haka sun sa informers a bakin gari da kuma kusa da gidan Annabi Lutu alaihi salam, da yake babban gida ne gidan Annabi. Duk in lokacin da aka ga baki sai a je a sanar, yau fa a gidan wane baki sun zo. A to ya wane ya a na kama, a ni ma mutum nawa ne, mutum kaza ne. Wannan ya ce ni na kama, to ni ba na kama bayan ka. Wannan ya ce na kama bayan ka. Haka ake yi. Shikenan fa suka zo suka ce rawaduhu an dhaifi, suka ce to mu fa mun ji akwai bakin da suka zo gidanka, saboda haka mu bakin muke so ka ba musu. Sai Annabi Lutu alaihi salam ya ce haula'i dhayf, inna haula'i dhayfi fala tafdahun, fattaqullaha wala tukhzun fi dhayfi, alaysa minkum rajulun. Kada ku cutar da ni a cikin bakin nan, wayannan baki ne fa, ba wani mai hankali ne cikin ku? Suka ce kai ya Lutu, mu fa ba mu da wani magana, kawai ka san me muke buƙata. Sun bugu da wannan sha'awar su na shedanancin. Suka ce wa innaka la ta'lamu ma nurid. Har ya ce musu haula'i banati hunna atharu lakum in kuntum fa'ilin. Ga ƴaƴa mata, wasu suka ce ba ƴaƴan cikin sa yake nufi ba, banati ƴaƴan mutane mata yake nufi. Mata za kamata ku aure su ne suka fi tsarkakuwa gare ku. A sunnar da Allah ya tsakanin mace da namiji, don Allah ba ku lura akwai lafiya ba? Ba ku lura akwai lafiya ba? Ba ta sunna aka haife mu ba? Akwai wanda aka haife shi ta hanyar luwaɗi ne? In ba don rashin kunya ba. Mutum ya ce ba ya da sha'awar sai namiji ɗan uwansa. Wallahi in baka duba ba, ina roƙon Allah ya tura maka wani aljani, ƙazamin aljani mai luwaɗi ya zo ya maka maka kaji kai ma. Don aljanu akwai masu luwaɗi. Shikenan fa suka ce ga abin da suke so. Sai Allah ya rawuduhu an daifi. Sai Allah ya fatamasna ayunahum. Sai muka shafe idanuwansu. Suna hayaniya cewa ni na zan kama ni. Malaika Jibril ya zo ya shafe idanuwansu kawai. Shikenan duk suka makance. Sai me kuma? Yanzu ana neman hanyar da za a je gida lafiya. Don Allah wannan ba ni'imar Allah ciki? Ido.
Yanzu kana cewa kai ba ka riƙewa, wani zai ce, "Wallahi ni fa, ni ƙarfi na fi ƙarfi na, wallahi, wallahi." Wai a mata ma wai mace ɗaya biyu ba sa isansa. Sai ya je nan, ya je nan, ya je nan. Ai mu, ai kaza, kaza. Wallahi da za a makantar da idansa, sai ka nemi sha'awan ka rasa. Ka nema ka rasa. Me yasa? An jarraba shi. Sai Allah ya ce, "Fatamasna a'yuna." Muka shafe idanuwansa, daga nan ba su suka makance. Allah ya ce to me? Fadhuqu azabi wa nuzur. Ku dandani azabata wa nuzur, da kuma gargaɗin da aka yi muku kuka ki, ga sakamakon ta ku dandana. Wa laqad sabbahahum bukratan azaban mustaqir. Da hakika yayi asubanci gare su bukra, wato lokacin asubanci kenan. Azabun mustaqir, wata azaba tabbatacciya wacce ta zo gaba ɗaya ta gama da su ta halaka su. Na'am. Allah ya ce, "Fadhuqu azabi wa nuzur." Ku dandani azabata wa nuzur, da kuma wato sakamakon wato inzarin da aka yi muku. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr. Da hakika mun sauƙaƙa alqur'ani don gargaɗi, don wa'azi. Fa hal min muddakir, shin akwai masu wa'azuwa? Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah madaukake ce, "Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur." Kuma da hakika masu gargaɗi sun zo wa iyalan Fir'auna. Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam, an tura masa Annabi Musa da ɗan uwansa Harun. Annabi Musa ya yi musu wa'azi ta hanyoyi daban-daban. Amma me ya faru? Butulcewa suka yi. Kuma kisar Annabi Musa da Fir'auna, Allah maɗaukaki ya kawo mana su a cikin surori da yawa. A cikin suratul A'raf, da Hud, da Yunus, da Shu'ara, da Qasas, a can Nazi'at an tabo kaɗan. Amma wayannan surorin sun kawo su da yawa, har da suratul Taha, a nan ma Allah ya tsawaita bayani akai. To Allah madaukake ce, "Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur." Da hakika iyalan Fir'auna, ala fir'aun ma'ana wato aqriba'uhu wa hashiyatuhu wa atba'uhu, wanda shi ma yana ciki. Idan ce ala fulan, shi ma yana ciki. Kamar yadda Allah ke cewa, "Wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab." Anan Fir'auna da kansa yana ciki, sannan da mutanensa. To Fir'auna da jama'arsa Allah ya tura musu an-nuzur, wato masu gargaɗi, shine Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna alaihi salam. Me ya faru? Kazzabu bi ayatina kulliha. Allah ce sun karyata ayoyinmu gaba ɗaya da muka aiko da Musa alaihi salam. Bayan wayannan ayoyi guda biyu da Allah ya bashi, ga ayoyi daban-daban, bi tis'i ayatin ba, ayoyi daban-daban guda tara Allah ya aika musu. Warsana alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Wannan duk ayatin mufassalat. Kuma duk lokacin da aya ta zo fa, za su ya Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Ya Musa, ka roki Ubangiji ka Allah ya yaye wannan musibar. Idan ka yaye, za mu yi imani da kai, mu bar bani Isra'ila su yi ibadar su tare da kai. Yayin da Allah ya yaye, sai kaga sun sake komawa. Sai Allah ya ce, "Kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum," sai muka riƙe su, muka kama su, akhdha azizin, kamu irin na mai buwaya, muqtadir, mai iko, kamu mai ƙarfi Allah ya musu. Sai Allah madaukake ce me? Akuffarukum khairun, ya ku kafiran Makka Qurayshawa, shin kafiran ku ne suka fi alkhairi akan waɗanda aka halaka ɗin nan? Kun ji mutane Annabi Hudu, Salihu, Nuhu, Lutu, Annabi Musa, duk ga sunan halaka su da azabu iri-iri. Yau kun kafirce wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku kafiran Makka, akuffarukum khairun min ulaikum, kafiran ku sun fi alkhairi ne akan wa'ancan?
Ko kuma dai am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da wato tabbaci na kun kuɓuta daga littafin Allah? Bara'a, kun zama kun mubarra'ina, an kuɓutar da ku, ku ba za a kama ku ba, fi zubur, a cikin littattafan da suka gabata. Kuna da wannan bayanin ne? Ba su da shi. Am yaquluna, ko kuma a su mushrikan nan suna cewa nahnu jami'un muntasir, mu muna da yawa, za mu yi nasara. Su suna alfahari da yawan su kenan. Yaquluna nahnu jami'un, mu muna nan da yawa jama'a, muntasir, mu ne masu yin nasara akan waɗanda suke wato ba su da yawa, ko kuma akan azabar da Allah za ta zo ma. Ai ko azabar ta zo ma, ai wasu kaɗan ne za ta shafa. A'a, azabar Allah ba a san ta ina za a fara ba, ba a san ta ina za a kare ba. Kai ne tunaninka za ka fara bala'inka da sharrinka a wuri kaza, kana ganin zai kare a wuri kaza, sai ƙarshe ma abin ya ritsa da kai, kai maka tafi. Sai Allah ya ce suna cewa suna da jama'a ko? To shikenan, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Sayuhzamu jam'u haula'i kafirin, wayannan kafirai rundunan su, Allah ya ce za a rinjaye su, za a samu nasara a kansu, wa yuwalluna dubur, za su juya baya suna gudu. Kuma hakan kuma ya faru a yaƙin Badar. Me ya faru? An kashe su kuma sun gudu. Saboda haka ba a alfahari da yawa. Allah ya ce da mushrikai, qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. Ko kai musulmi ne, kai alfahari da yawa. Ai muna da yawa, ai mu kai kaza. To me kuka yi a kaza din? Ba yawan kaza a duba ba, me kai a yawan? Yau Yahudawa ba yawa suka fi mutane ba, amma a aiki da fitina suka fi mutane. Saboda haka aiki ake so, ba yawan mutane ba. Allah ya ce sayuhzamu jam'u wa yuwalluna dubur. Bal as-sa'atu maw'iduhum. A'a, kiyama ita ce, haka ne? An karanta? Na'am. Kiyama ita ce maw'iduhum, alƙawarin su. Lokacin da Allah zai tara su a filin kiyama, shine mau'idin da aka yi musu dan a saka musu da abin da suka aikata. Was-sa'atu, ita kiyama ɗin nan fa, adha, tafi bala'i, wa amar, kuma tafi ɗaci. Musibar kiyama tafi duk abin da mutum yake tsammani. Na'am.
إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Allah madaukake ce, innal mujrimina, lalle mujriman bayi, kafirai waɗanda suka bauɗe daga bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, fi dalalin, suna cikin bata, wa su'ur, sannan kuma suna cikin wuta. Naran tas'aruhum, wato naran musa'ara, wuta ce mai kuna za a sa su ciki. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ranar da za a ja su ta fuskokinsu a cikin wuta, ayyujarruna, za a kifa su a fuska, sai a ja su a cikin wuta. Kamar yadda Allah ya ce, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Shin wanda yake kife yana tafiya ta fuska ne yafi shiriya, ko wanda yana tafiya da kafa ne yafi shiriya? Kaga ta fuska za su tafi a cikin wuta. Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za su tafi a fuska? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal ladhi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yamshahum ala wujuhihim. Wanda ya tafiyar da su ta kafansu ya isa ya tafiyar da su ta fuskar su. Maciji da kafa yake tafiya? Ja yake yi ko? To Allah in ya ce su ja din za su ja. Yushabuna fin nari ala wujuhihim, Allah ya kiyaye mu. Za a ce da su zuqu massa saqar, za a ce su ku dandana kunar azabar wannan wuta ta saqar, ku dandane ta.
Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lalle mu fa dukkan komai mun halice shi ne da qadar, da qaddara. Wa kullu shay'in khalaqahu Allah biqadar. Duk abu da kaddara, da ilimin Allah na abun zai faru, ya kaddara zai faru, da kaddarawarsa na faruwa a lokacin. Wannan babi ne mai girma a babin tauhidi, imani da kaddara, alkhairinsa ko sharrinsa, daɗinsa ko mara daɗinsa. Duk abin da zaka ga ya faru, to Allah ya kaddara shi. Haɗuwar mu a nan Allah ya kaddara. Gobewar haka muna ina, Allah shi ya sani. Amma kai nufin ka zaka zo karatu, amma baka san nufin Allah ba. Wani yau baka gaishe ba, gobe ka ce ina ka je jiya ban ganka ba, wallahi makocinmu ne ya rasu muka je jana'iza. Shikenan. Jiya ba yana tafsiri, eh, kuma yau da yamma yana kabari. Me ya gagari Allah? Wannan aikin Allah ne. Ah, ya aka yi, ina ma da an gama azumi, kai ne da kwanakin? Wane ya yi kuɗi, wannan bai kuɗi ba, karkata da hankalinka. Inna kulla shay'in khalaqnahu, an kaddara zai yi kuɗin ne, kai ba za ka yi ba, ya ka iya? Kai kuma da aka baka kuɗin an kaddara ne, karkace dabaranka ne. In kaddara ta juya kuma sai ka talauce shi ya kuɗance. Mun imani da kaddara. In ka imani da kaddara ba ka tada hankalinka ba. Abu yana faruwa za ka yi imani, abin nan fa ya faru da sanin Allah, da ganin damansa, da kaddarawarsa. Amma in ka manta da Allah to za ka yi wahala. Za a baka ban hana, me yasa aka hana ni? Ni ya kamata a bani ai, wannan hassada ne ai, wannan kaza dama ai na san ana gaba da ni. Allah sarki, baka sani ba ne. Yanzu numfashin da kake yi, akwai wanda zai iya hanawa? Duk inda kake wa mutum dole ka gan shi yana numfashi. Ran da kuma zai mutu, ko babanka ne zai mutu, an ka oxygen zai mutu, ba za ka yi ka hana ba. To me na tada hankali? Mu ɗauke ta da sauƙi, mu yadda Allah ne mai yi. Matarka ta ce ba na son ka, ni sai ka sake ni, ba ki so na, to shikenan babu dole, haka Allah ya kaddara. Amma fa in na sake ki, in kin ce zaki dawo ba zan yadda ba. Kin yadda? Eh, ki sa hannu a takarda. Ta sa hannu a takarda, to shikenan ki je na sake ki. Ta tafi ba? Wallahi ko bata dawo da kafanta ba, za ta dawo a zuciyarta. Amma mace ta ce ba na son ka, ai ta Allah ba, wai ka zo kana hauka. Sai dai ka yi tasannu, ka yi don ka nuna cewa kana jan hankalinta ko za ta dawo. Mu je su ƙarshen suratu. Allah madaukake ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Lamarin Allah illa guda ɗaya ne, kamar kiftawan ido. Duk duniyan nan kun fayakun. Lamarin Allah haka yake, illa kalam wahidatun kalamin bil basar. Wa laqad ahlakna ashiya'akum, da hakika mun halakar da ire-irenku da suka shuɗe. Fa hal min mudakkir, shin akwai mai wa'azuwa? Ire-irenku duk abin da kuke da sun fi ku, in kuka ce yawa sun fi ku, wayewa sun fi ku, ƙarfi sun fi ku, dukiya sun fi ku, tsawon shekaru sun fi ku, me za ku nuna wa Allah? Ya ce ashiya fa hal min mudakkir, shin akwai mai wa'azuwa da halakar da wa'ancan don shi ya shiga taitayi? Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da suka aikata fa yana nan a rubuce a cikin littafi. Mun karanta suratul Qaf, ma yalfizu min qawlin illa raqibun atid. To ba ma raqibun atid, fa'alu fi zubur, hatta fi cikin lawhil mahfuz yana nan a rubuce kafin su aikata. Mai yiwuwa ka ce ai abin da suka aikata a rubuce, a to ai wannan manya manyan ne. A'a, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, duk wani babban abu da ƙarami suna nan a rubuce. Ibada ce babba kai, tauhidi, sallah, azumi yana rubuce. Ƙanana kai, tasbihi, nafila kai cikin dare yana nan a rubuce. Kai jarima ne, ka kashe rai ne, kai shirka ne, yana nan a rubuce. Kai zunubi ne lamam, yana nan a rubuce. Kullu saghirin wa kabirin mustatar. Allah ya ce innal muttaqina, Allah ya sa muna ciki. Fi jannati, suna cikin gidajen aljanna, wa nahar, da kuma ƙoramin aljanna suna sha suna jin daɗi. Fi maq'adi sidiqin, a mazauni na gaskiya, inda malikin muqtadir, a wajen sarki mai mulki mai buwaya shine Allah. Suna can ƙarƙashin al'arshi a gidan Firdausi. Allah ya sa muna ciki. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Ƴan uwa, muna roƙon addu'a ga ƙasar mu, ga al'ummar mu. Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Muna roƙon ka ya Allah, wannan yammaci na Juma'a Allah ka ba mu lafiya. Allah ka saukar da lafiya cikin ƙasar mu. Allah ka toshe talaucin mu. Allah ka biya bashin da ke kawo nan mu. Ya Allah, ka baiwa waɗanda ba su da lafiya lafiya. Ya Allah, masu lafiya ka ba su ikon bauta maka cikin lafiyar da suke da shi. Allah ka karɓi sallah masu sallah, da azumin masu azumi, da sadaka masu sadaka, da addu'ar masu addu'a. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka sa albarka cikin almajiranmu. Allah ka ƙarfafa tunaninsu. Allah ka ba su ikhlas cikin neman iliminsu. Ya Allah, ka warkar da masu sihiri. Ya Allah, wa'inda aka yi musu sihiri, Allah ka ba su lafiya. Matan da aka yi sihiri don a raba aure, Allah kar ka raba wannan auren. Ya Allah, wa'inda aka fitar da su, Allah ka mai da su gidajensu. Masu yin sihiri ta kowace hanya, Allah ka ruguza su. Allah ka mai da sihirin su a kansu. Allah ka baiwa shugabanninmu lafiya. Allah ka kare gwamnanmu, ka bashi lafiya. Allah ka ƙarfafa shi. Allah ka kare shi daga hasada masu hasada. Allah ka kare shi daga sharri masu sharri. Allah ka cika masa burinsa wajen hidiman da yake ga al'umma. Ya Allah, mun shaida, kai ka shaida, ba ma tsarkak da bayan ka gare ka. Allah bai yi niyya ba sai neman gyara. Allah ka bashi waziri masu taimaka masa. Allah ka da kanmu akan gaskiya. Allah ka ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Assalamu alaikum.